Mu tashi shafi na 39, abubuwan da suke hana yin gado. Wannan babi babi ne da zai mana bayani cewa mutum ya cancanci ya yi gado, sawa ɗa ne ko uba ne ko miji ne ko mata, ya cancanci ya gado. Amma akwai wasu dalilai guda uku da in ɗaya ya siffantu da wannan, to wannan yana hana shi yin gado, ko da ko ya cancanci ya gado. In kuma aka samu wannan dalilai, to mutum ba zai gado ba, ba kuma zai hana wani ya gado ba. Za a raba gado kamar babu shi ne. Misali, mutum ya mutu ya bar matarsa da ɗan cikinsa da ɗan uwansa shaƙiƙi. Sai aka samu ɗan nan nasa wani dalili daga cikin dalilan da za a ambata ba zai gaje shi ba. Misali, a ce ɗan nan shine ya kashe uban. To tuna ɗan nan ne ya kashe uban, to nan za ɗan nan ba zai gado ba, kuma in za a raba gado za a yi kamar babu shi. Wannan matar aure inda idan matar aure akwai ɗa ga mijin, nawa ke ba matar aure? 1/8 ko? To wannan ga ɗan amma shi ya kisha, sai ba ta 1/4 kamar baya nan. Sai ta 1/4 kamar baya nan. Abin da ya ragowa kuma waye zai ɗauke? Wannan ɗan uwansa shaƙi wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, shi kuma ɗan yana bai gaji komai ba. Haka nan kuma a ce mutum ne ya kashe ɗansa, haka shi ma shaƙiƙi a nan ba zai gado ba in akwai uba. Amma a nan in an ba uwa, an ba mata gadonta, sai a ce shaƙiƙi ya ɗebe dukiyar. Shaƙiƙi nan ya samu kusanci da mahaifi ne ta hanyar uba, to amma uba shi ya kisa, ko kuma uban nan bawa ne, ko uban nan ba musulmi ba ne ba. To wannan shine babin zai magana. Abubuwan da suke hana mutum yin gado guda uku ne. Na farko shine bauta. Idan mutum ya kasance bawa ne, to kuma ga wani ya mutu, kuma ɗan uwansa ne yana da alaka da zai gaje shi, to wannan bawa ba zai gado ba. Kamar yadda muka karanta a Muwaɗɗa cewa bawa yana iya aure ko? To bawa ne ya auri mace, da ya auri wannan matar sai ta rasu. Ai matarsa ce ko? Kama ba zai gaje ta ba, ba zai gaje ta ba. Ko kuma ta shi bawa ne, ko mutum ne ya auri baiwa, ya halatta mutum ya auri baiwa. To sai mutumin nan ya mutu, haka mijinta ne ko? To bai wannan ba za su gaje shi ba. Me ya hana? Bauta. To shi bauta, to da amma an ba shi dukiyar, waye zai ƙwace? Shugabansa. Abu na biyu kuma da ba ya sa a yi gado shine kisan kai. Idan mutum ya kashe mutum ba zai gaje shi ba. Abu na uku kuma shine sabanin addini. Kafiri ba zai gaji musulmi ba, musulmi ba zai gaji kafiri ba. To ne shine abin da babin za a yi magana a ciki, duk da cewa akwai misaloli za a ji shi, wanda in aka karanta littafin ma kaɗai ya isa. Abubuwan da suke hana yin gado. Na ɗaya, bauta. Bawa baya gado, domin duk abin da ya samu na ubangidansa ne. Haka nan makusantansa ba za su gaje shi ba. Kun gane? Kamar da shi ba zai gado shi su ba za su yi mai ba, ba su gaje shi ba. Domin shi bawan da abin da ya mallaka duk mallakin ubangidansa ne. Ma'ana shi ba shi ma da abin za a gada ma. Saboda hadisin Imamu Ahmad da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito daga Jabir dan Abdullahi da kuma Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare su, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: man ba'a abdan walahu malun famaluhu lil ba'i illa an yashtari al mubta'u. Wanda ya sayi bawa kuma bawan yana da dukiya, to dukiyarsa ta wanda ya sayi bawan ne, sai dai idan mai sayarwar yayi sharadi.
Ya ce zan sai maka da bawa na, amma ban da dukiyarsa, amma ba haka ba na ubangidansa ne. Kamar yadda bawa baya gado, haka nan baya shamake wani ya hana shi samun gado, ko ya rige wani gado. Na yi wannan bayanin ko? Shine yadda baya gado ba zai kuma hana wani ya gado ba. Idan aka yanta bawa bayan mutuwar mamaci kafin a yi rabon gado, ba za a ba shi gado ba, ba kuma zai yi wani tasiri a gadon ba, domin bai zama ɗa ba sai bayan dukiyar ta haramta a gare shi. Sai abu na biyu da yake hana gado, kisan kai. Wanda ya kashe wani ba zai gaje shi ba, saboda hadisin da Imamu Ahmad da Abu Dawud suka rawaito daga Amr ɗan Shu'aibu, daga babansa da kakansa shine Abdullahi dan Amr, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: laysa lil qatili shay'un wa in lam yakul lahu warithun fawarithahu aqrabu an-nasi ilayhi wa la yarisu al-qatilu shay'a. Babu gadan komai ga wanda yayi kisa. Idan mamacin ba shi da wani mai gado gare shi, sai mafi kusancin mutane gare shi ya gaje shi. Wanda ya yi kisan baya gadon komai, baya gadon komai. Da hadisin da Tirmidhi da Ibn Majah suka rawaito daga Abu Hurairata radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: alqatilu la yarithu, wanda yayi kisa baya gado. Hadisai da suka zo akan wanda ya kashe wani ba zai gaje shi ba suna da dama, biyu aka ambata. Sannan yana daga cikin ƙa'idodin shari'a cewa duk wanda ya yi gaggawa wani abu tun kafin lokacinsa, abu ne kai gaggawa tun kafin lokacinsa, tun kafin lokacinsa ya yi, ana yi masa uquba da haramta masa shi. Shi ne manista adala shay'a qabla awani uqiba bi hurmanihi. Wanda ya gaggawa wani abu kafin lokacinsa, to sai haramta masa wannan abu. Malamai sun hada akan cewa kisa yana hana samun gado saboda tabbatar nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Malikiya suna ganin haramcin gado yana ga wanda yayi kisan kai ne da yayi kisan kai da gangan ne, banda kisan kuskure. Wanda yayi kisan kuskure zai gaji dukiyar mamacin, amma ba zai gaji diyarsa ba. Wannan shine a Malikiya, suna ganin wancan kisa da aka hana shine kisa wanda yake na ganganci, amma na kuskure to wannan ba zai hana ba. Idan uba ya ɗauko ɗansa ya nemi masa horo, sai tsautsayi ya sa ya mutu ba da niyya ba, to a wajen Malikiya zai gaje shi, domin ba kisan me ganganci ba ne ba. Imamu Shafi'i ya ce kowane irin kisa yana hana gado, na ganganci ne ko na kuskure ne. Ko da alkali ne ya yanke hukuncin kisa ga makusancinsa, to ba zai gaje shi ba. Ko kuma wanda ya ba da shaida ga makusancinsa, shi ma ba zai gaje shi ba. Ka ba da shaida ce ba eh wannan dan uwan na ba tabbashi ya kashewa ne, sai aka kashe dan uwan nan, sai aka kashe wani dan uwan naka, to ba za a gaje shi ba. Eh, shaida da ka bayar. Ko wanda aka sa yayi haddi, ma'ana wani shi aikinsa ɗin a ya ake kiransa ma hauni, ko hauni ne aka ce ran za a kashe shi, amma kuma ɗan uwansa ne sai ya kashe shi, sai ce ai je gaje shi, to ba je gaje shi ba, kaga dai sa shi akai. Ma'ana shi wajen Imam Shafi'i kowane irin kisa ne yana hana gado saboda zahirin hadisin. Ko da likita ne, ka gani, ko da likita ne ya yi masa aiki, ma'ana likita yau ɗan uwansa aiki ya mutu, ba zai gaje shi ba. Ya tsananta ko? Ko uba wurin horar da ɗansa, bayan da na kawo ko, duk ba za su gaji wanda ya mutum ba. Imam Shafi ya ɗauki kan wani ka'ida. A mazhabar Hanbaliya, Duk kisan da yake akwai kisasi a kansa, ko biyan diyya, ko yin kafara, to lalle yana hana gado. Kaga su a wajen Hanabila sun yi tsaka-tsaki tsakanin faɗin Malikiya da Shafi'iyya. Sun ce in dai kisa akwai haddi ko akwai kafara, kakwai kuskure ne, inda akwai kafara to ba za a yi gado ba. Amma idan babu kafara, shine kamar nawa, kamar na likita, ka gane, kamar na likita babu kafara, don yi masa aiki babu kafara, ko kuma na alƙali babu kafara, ko na hauni babu kafara, ko yadda ya ba da shaida babu kafara. Amma idan kisa na ganganci ne ko na kuskure ne, to suna ganin cewa ba zai yi gado ba. Kaga su tsaka-tsaki tsakanin Malikiya da kuma Shafi'iyya. Wannan ya haɗar da kisan ganganci ko na kuskure. Amma kisa akan haƙƙin shari'a ko shaida ta gaskiya ko likitan da babu tuhumar sakaci a kai, wannan baya hana gado, domin shari'a bata ba da wani hukunci na diya ko kafara a kai ba. Ko dai an yi su ne da umarnin shari'a, kamar tsaida haddi ko kuma abin yin rangwame a shari'a, kamar aikin likita. Mazhabar Hanafiya kusan ra'ayinsu ɗaya da Hanabila, sai dai sun togace kisan kuskure na sababi, kamar ya ajiye dutse a hanya ɗan uwansa ya ci karo da shi ya mutu, wannan baya hana gado. Magana mafi inganci ita ce kisan ganganci da na kuskure duk suna hana gado, matuƙar akwai kafara a kai. Dalilin da zai tabbatar da cewa kisan kuskure yana hana gado, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama ga mutumin da ya jefi matarsa ta mutu, jifanta yayi ce ta mutu. Sai Annabi ya ce, a'qilha wala tarithha, ku ba da diyyarta, ba za ka kuma gaje ta ba. Mana i'qilha, a'qilha, a'qilha wala taritha, ka ba da diyyarta kuma ba za ka gaje ta ba. Kuma wannan shine hukuncin da aka rawaito daga Umar dan Khattab da Ali bin Abi Talib, Allah ya dada su. Kuma ita ce fatawar Abdullahi dan Abbas da Shuraihul Qadi. Wannan shine magana mafi inganci. Amma muna mazhabin Imam Malik, kisa na ganganci shine kawai yake hana gado, amma na kuskure baya hana gado. Saboda idan aka kisa na kuskure, in ka je kotu za a baka gado. Sai na biyu, bambancin addini. Babu gado tsakanin musulmi da kafiri. Kafiri ba zai gaji musulmi ba, hakan nan musulmi ba zai gaji kafiri ba. Saboda hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Usamatu dan Zaid cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yarsul muslimu kafira wala al-kafirul muslima. Musulmi baya gadan kafiri, kuma kafiri baya gadan musulmi. Hakan nan babu gado tsakanin mabambanta addinai a magana mafi inganci a tsarin shari'ar musulunci. Ba Yahude ba zai gaji Kirista ba, ko ba ma guje. Hakan Kirista ba zai gaje su ba. Saboda hadisin da Imamu Ahmad dan Hanbali da Abu Dawud da Tirmidhi suka rawaito daga Abdullahi dan Amru, Allah ya kada yadda a gare shi, yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, la yatawarasu ahlu millatayn shatta, ma'abuta addinai mabambanta ba za su gaji su junansu ba. To akwai wata mas'ala da take da ɗan wahalar fahimta. Wasu malamai sun tafi akan cewa sun yadda ce sun tafi akan cewa musulmi kafiri a shari'a gunda a gurin shari'a gunda musulmai suke da ƙarfi, kafiri ba zai gaji musulmi ba, amma musulmi in ya mutu za a ba In ya mutu zai ga, amma an kafiri ne ya mutu, musulmi zai gaje shi. Akwai malaman da suka tafi akan wannan. An fahimci wannan? Ma'ana kafiri ba zai gaji musulmi ba, amma musulmi zai gaji kafiri. Suka abin da suka kawo wannan, to shine na yi bayanin wannan. Abin tambaya ne shine, ai wancan hadisin ya ce kowa ba zai gaji kowa ba. Ina suka samu? Sun kafa hujja da cewa wancan hadisin abin da yake nuni kafiri in abokin fada ne, ba ne alharbiyu ne, ba na wanda ake fada ba a zama, amma kafirin da ake zaman amana, to shi wannan za a gaje shi, shine ba zai yi gado ba. Wannan shine abin da suka tafi a kai. Kuma wannan mas'ala ita ce mas'ala mafi zafi a wannan zamanin. Kuma kamar Yusuf al-Qaradawi, wanda ya rasu kwanan nan, ya yi littafi wanda yake nuna haka. Kuma hatta Sheikh Uthaymin daga cikin malaman Saudiya shi ma ya tafi akan haka, cewa kafiri musulmi ya gaji kafiri. Me hujjarsu a nan? Suna da wasu asaru da aka samu daga Umar bin Khattab da Ali bin Abi Talib, wanda suka ɗauki suka ba wa musulmi gadon kafiri. Ita suke kuma suna kafa hujja cewa zamanin manzon Allah cewa munafikai idan sun mutu ana gadar su. Ai munafikai kafirai ne, amma saboda ba sa yaki. To wannan ne kuma abin da isa shi Qardawi da su Usaimin la'ala suka ƙarfafa wannan. Musamman shi Qardawi ya ambata sarahatan cewa a nan ƙasashen Turai sai ya ga mutum yana so ya musulunta, amma babansa mai kuɗi ne, sai ke tsoron in ya musulunta ba zai gaje shi ba, wannan sai yana shiga musulunci. To ga dai, amma dai bari na karanta wannan magana ku ji. An rawaito ga magana ina na faɗa a cikin hashiya ta 90. An rawaito daga wasu malamai cewa musulmi zai gaji kafiri matuƙar ba wanda ake yaƙi da shi ba ne, amma kafiri ba zai gaji musulmi ba. Kamar yadda ya halatta musulmi ya auri Ahlul kitabi, amma bai halatta Ahlul kitabi ya auri musulma ba, saboda musulunci yana ɗaukaka ne ya yi sama, ba a ɗaukaka a kansa ya yi ƙasa. Kuma musulunci sababi ne na ƙaruwa alheri, baya zamowa sababi na tawaya da haramta alheri. An rawaito wannan ra'ayi daga Sayyidina Umar ɗan Khattab da Mu'azu ɗan Jabal da Muawiya ibn Abi Sufyan. Hakan nan an hakaito daga Muhammad ɗan Hanafiya ɗan Sayyidina Ali da Aliyu ɗan Husaini ɗan Aliyu da Sa'idu ɗan Musayyab da Masrak da Sha'abi da Abdullahi ɗan Malik da Haya ɗan Ya'mur da Ishaq ɗan Rahawaihi. Shine kuma zaɓin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Suna taƙaice kafirin da ba za a gada ba da alkafir alharbi, wanda ake yaƙayyar juna da shi, saboda munafukai a zamanin Annabi sallallahu alaihi kafirai ne, amma idan suka mutu ana gadar su, kamar yadda aka gaji dukiyar Abdullahi dan Ubayyu dan Salul. Haka nan an rawaito daga Sayyidina Aliyu da Abdullahi dan Mas'ud cewa dukiyar wanda yayi ridda ta magada ce musulmi, ta magada ce musulmi. Suna ganin hakan bai shiga cikin hadisin musulmi baya gadon kafiri ba. Wasu malaman suna ganin ya halatta musulmi ya karɓi gadon makusancinsa kafiri a matsayin ganima da Allah ya koro masa, mana amma ba gadon ba, ba gado ba, musamman idan ana tsoron ƙin musuluntar wanda zai yi gadon, ko tsoron komawarsa kafirci don ya sami damar cin gado. Wallahu ta'ala a'lam.
Wannan misali tana da zafi ko? To wallahu ta'ala a'lam. Ga kuma to wannan shine abin da yayi dan masala a ciki, shine wannan masalar na maganar. Kuma har yanzu ana samun wannan al'amura, kuma alƙalan na nan suna shiga cikin wannan matsala. Kamar nan Zuru ana samun irin wannan, cewa mahaifi yana da kuɗi, ɗansa yana so ya musulunta, amma yana tsoron in ya musulunta ba zai gado ba. To a nan sai ka ce musulunta ya musulunta kawai, in ya musulunta ba shi gadon, a ce ko da bai ci a gado ba, ya ci a gari ba. Haka wasu malamai suka ba da abin nan. Wannan shine matsalar, an gane ko? Yawwa. Na'am, na'am.
Kamar musulma mace ce ta auri kuma Kirista.
Na'am.
Ko ne bayan ya mutu, za ta iya za ta kuma ba?
Shine wannan magana. A asali jamhurin malamai ba gado, amma su suna ganin cewa tunda ba kafiri ne na yaƙi ba, za ta gaje shi. Ko suna ganin a'a, ko ba za ta gaje shi ba, ta karɓi wannan a matsayin ganima kawai, ko da ba a matsayin gado ba. Wannan shine matsalar, an gane ko? To gashi Alisadi ya ce ya aka ita ta auri kafiri, tunda galibi musulma ba ta auren. To wannan mas'alar aka ce, wannan mas'alar da na kawo, irin wannan mas'alar da ya kawo shi, asali haramun ne mace ta auri kafiri kowane iri ne. Amma misalin idan kuma suna auratayyarsu da kafir, suna duk musulmai, suna me? Duk musulmai, ai suna duk kafirai, suna dukkaninsu kafirai, sai ta musulunta. To shi ma daga cikin wasu malaman sun tattauna a kai cewa za ta bar shi ko ba za ta bar shi ba. Ma'ana hukuncin ya sa bamban da ta aure shi yana kafiri, ijma'i bai halatta ba. Amma a'a, suna kafirai ne sai ta musulunta, to yaya zaman wannan auren? Za ta ci gaba da zama da shi ne ko za ta rabu da shi ne? Shi ma Karzawi da ya tattauna, abin da ya rinjayar, za ta ci gaba da zama da shi. Amma dai a wata ran ba ta tattauna wannan matsalar, an gane, a gane bambancin fa ba, an gane ko? Suna tare sai ta musulunta, to za ta ci gaba da zama da shi ko za ta rabu da shi? Abin da ya kawo wannan babu lokaci ne, saboda irin haka a zamanin manzala sallallahu alaihi wasallama akwai masaloli da suka faru irin wannan. Ya amma wata dan ma ta tattauna wannan masalar, an gane ko? Allah gane da mu. Yawa. Na'am, na'am. Eh, kuskure ne, kuskure ne, rashin sanin addini ne, kuskure ne, ba daidai ba ne ba, an gane ko? Kuskure ne. Yawwa, Allah gane da mu. A in Allah ya yarda, sati mai zuwa za mu shiga rabon gadon tsundum, domin babin za mu shiga nan gaba shine babin suwaye suke gado, suwaye ba sa gado. Kuma in za ka yi gadon, daushe za ka yi gadon, wajen ginshiki ne babba. Idan wannan babin ya wuce ka, to mewa ba za ka yi rabon gado ba. Allah ya gafarta mana, Allah mana duba rahama, dukkanin alheri Allah ka ba mu, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ka ba mu shugabanni na ƙwarai, Allah ya shugabanni na ƙwarai. Wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ya take kara ne wannan?